Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Anya. Kamar kin san na tashi ina jin yunwa. Baƙar yunwa ma.
Subhanallahi malam, me ya faru?
Da me kika yi wannan girki? Ba dai Dahir Curry bane.
Haba malam.
Haba malam kamar ya.
Amma malam, da na je ni shagon, haka ya ce min duk kamfani ɗaya ne.
Kin min girki da abin da zaki cutar da ni. Bari shiga da baki. Ba kwa bincike ne. Ba za ku je inda za ku sai abin da zai taimake ku ba, sai ku je ku sai abin da haɗa-haɗa wanda zai cutar da ku. Isa ku cikin warware. Ainihin Dahir Curry kenan. Mazubansa ya bambanta da wancan. Mazubin wannan da mazubin wancan ba ɗaya ba ne. Ku kula da Dahir Curry, shi na daban ne, kar ku biye ma ‘'yan ɓaren-ɓare ma masu yawo da wani suna cewa Dahir Curry ne. To ba Dahir Curry ba ne.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Curry suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Curry duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Curry idan kun aza.
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi.
A satin da ya gabata, ta ƙi zaune, ta ƙi tsaye.
Matuƙa ina numfashi, wallahi tallahi sai na shaƙe wuyan aurenka da wannan yarinya.
Dare ya tsala, bacci ya gagara. Ta yi An yi musayar magana.
Don wallahi abin da na yi, wallahi ban fara ba. Har sai na cika burina na fidda ki a cikin gidan na tukuna kan na zai kwanta.
Ƙarya kike wallahi 'yar
Ba wuya kawai, taka mara hankali dabba.
Ya rasa yaya zai yi ya shawo kan uwar gida da amarya.
Nuratu, in kika yarda na shigo kina karya ki.
Ba zan buɗe ba. Ita kuma yarinyar nan daga ni sai ita a cikin gidan nan, wallahi sai na yi abin da sai an ɗaure ka.
Aike munafuka. Gannan.
A'udhu billahi minash, a'udhu billahi, wayo Allah. Wayo Allah na, wayo da ba zan wayo Allah ta kashe ni. Wayo Allah. Wayo. Wayo Allah. Wayo Allah na. Wayo.
Nuratu! Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi. Ke me kika mata ne haka?
Alƙawarin da na ɗauka mata na cika, na cewa sai ta ga jini a jikinta. Shine na cika mata shi.
Aisha? Inna lillahi wa Nuratu! Nuratu, ba ta numfashi ba. Ɗauko ruwa, ɗauko ruwa, ɗauko ruwa mu zuba mata.
Gaskiya ni ba zan kawo maka. In dai har dai wannan zaka zuba mu, wallahi ba zan kawo maka ba, saboda idan da ni ce a kwance a nan, ita ma ba za ta baka ruwa ka yayyafa mun ba, dan haka wallahi ba zan bayar ba.
Aisha.
Na.
Ke ma yanzu in baki umarni ki sa kafa ki shure.
A'a, ni ka bani wani umarnin, amma gaskiya ba wai abin da Nuratu za ta mora ba wallahi, saboda ba zan yi mata abin da za ta mora ba.
Nuratu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai rashin imani ne ai. Wallahi tallahi wannan rashin imani. Kisan kai a gidana? Tashi, sannu, sannu, sannu. Ha. Zo, tiyani mu kamata, tiyani.
Na gaya maka kar ka bani umarnin da abin da Nuratu za ta mora, saboda ba zan aikata shi ba.
Aisha, yanzu ke ma ba za ki taimake ni wajen ganin wutar da ta hura a gidan nan ta mutu ba? Ke da kanki kike ƙara hura wutar? Ke ma kin biya mata kun zama iri ɗaya?
Muddin ka ga na kashe wutan da ke gidanka, to ita ce ta kashe. Amma idan har dai ita bata kashe ba, ni ba zan kashe ba. Idan ta kashe shine zan taya ta a kashe. Amma wallahi ni ba zan kashe wutan ba.
Abubakar.
Wai,
Wutan gidanka yanzu aka fara rurawa. Ba a fara komai ba wallahi. Yanzu aka fara, ka shirya.
To shikenan. Naji, na ji. Ya kuce son yi ne wai dan girman Allah? Ya ku so kuke mutu ne? To shi kai ku kashe ni. Ni ma buga min tabaryan. Dauka, ɗauka, ni ma buga min. Buga min ku kashe ni ku huta. Shikenan, in na mutu ba shikenan ba. Duk wannan bala'in ba ya kare ba. Wani irin wulakanci ne? Shikenan ba da ma samu nutsuwa a cikin gidana? Wannan ta ɗauko bala'i, wannan ta ɗauko bala'i. Shikenan ku ci gaba. Ku ci gaba, ku tada bama-bamai a gidan, in ya so gaba ɗaya gidan ya tarwatse, kowa ce sai ta kama gabanta. Na rantse da girman Allah. Banda dai ina jin soyayyar ki a cikin zuciyata, na rantse da girman Allah ke ma da sai na zabga miki tabaryan nan. Dukkan ku in sumar da ku. Nuratu, duk wani bala'i da ya faru a cikin gidan nan a cikin wannan dare, na rantse da girman Allah babu wanda ya jawo shi, babu wanda ya assasa shi sai ki. Ya kamata ki karɓi kaddara. Wannan abun ba laifina ba ne, ba laifinta ba ne. Allah ya riga ya rubuta cewa sai na aure ta. Ki karɓe ta a matsayin ƴar uwa abokiyar zama. Ki haƙura ku zauna da ita lafiya.
Haba Abubakar.
Abubakar fa kika ce?
Sunanka ne ba sunanka ne yanka ba ne? Sunanka Abubakar.
To eh haka.
Wai kana tunanin wannan jinin da yarinyar nan ta zuba min, wai kana tunanin ya tafi a banza kenan? Haba da Allah. Haba da Allah. Wallahi ba zai tafi a banza ba dan sai na rama. Kafi kowa sanin halina. Don wallahi alwashin da na ɗauka akan sai na illata 'yan nan, wallahi sai na yi shi. Wai tsaya ma tukuna, wai tsaya ni kake zaka zauna a cikin gidan da mata biyu ka zauna lafiya? Ha, ka daina deceiving kanka. Ka daina ma ɗaukan wannan kuskuren ma kana sa cikin kanka, don wallahi tallahi sai na illata ta.
Nuratu, a iya sani na da kina san dai ba shaye-shaye kike ba. Wannan wani irin bala'i ne, me ya kawo kanki ne wai? Kuma duk wannan magana da kike fa, na rantse da girman Allah duk abubuwan da ke tunanin ta miki ba ta yi miki kwatan kwatan abin da ke kika yi mata ba. Tun da duba fa saboda bala'i da masifa irin naki. Dare mai muhimmanci a gurin yarinyar nan. Kika lalata, kika yi zumbur, kika hargitsa komai. Sannan don masifa da bala'i tun da yarinyar nan take ba ta taɓa mallakan abu mai muhimmanci mai daraja irin kayan ɗakin ta ba. Amma kika dage sai da kika hargitsa mata ɗaki kika tarwatsa komai. Sannan ki ce wai ta kuntata miki. Na rantse da girman Allah ba zan sake ɗaga miki kafa ba. Ki san da wannan shine maganar gaskiya. Haka kawai wani irin bala'i ne wannan, wani irin masifa.
Yawa. Ina shirin kiranki, yanzu kike kira ni.
Na kasa haƙuri, shi yasa kika ga na kira ki.
DJ, an samu matsala.
Matsala kuma? Matsalan me?
Yarinyar nan ta zuba min da jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jini kuma? Garin yaya?
Wallahi kuwa.
Garin yaya kika bari ta zuba miki da jini? Kina me?
Wallahi in gaya miki, ni kawai ban sani ba, kawai unexpected kawai na ji shi.
Shan mata? Wane irin shan mata ne wannan gaba da gaba?
Ai ba gaba da gaba muka yi da ita ba ai. Ta baya na ta zo.
Da me ta zuba miki da jini?
Ni ba ina baya ina laɓa ina neman ta. Kawai in gaya miki, yarinyar nan ba ta zo ta bayana ba, kawai sai dai kawai na ji ta. Wallahi ta ɓarya in gaya miki ta kwaɗa min akai.
Lallai yarinyar nan shegiya ce. Kin san kina buƙatar shiri? Shirin da ya fi na baya?
Na ga alama. Kuma baki san wani abu ba. Wallahi yarinyar nan har sumar da ni ta yi.
Sumar da ke? Sumar da ke fa kika ce, Nuratu? Wallahi wallahi yarinyar nan rayuwar ki take nema. Idan kika yi sanya kina kallo yarinyar nan za ta raba ki da duniya wallahi.
Na ga alama.
To ina so ki sa wannan a cikin kunnen ki kafin ta kashe ki, ke nake so ki kashe ta. Ai na san ba za ku rasa fetur a cikin gidanku ba.
Eh, akwai mai a cikin janareto.
Alhamdulillah. To ki je ki tsiyaye shi. Ki kwashi fetur ɗin cikin janareton nan ki watsa mai matsiyaciya, ina so ki sa mata ashana a mutu halliman kowa ya mutu a gidan.
Allah.
Ke Nuratu, ba na son in ji wata magana daga bakin ki, kawai je ki cika aikin da na saka ki.
Yanzu kuwa an gama.
Aisha, na miki alƙawarin zan canza miki kayayyakin ki da kuma wasu abubuwan. To da Allah ki haƙuri, kada ki biye wa Nuratu ku yi ta hayaniya tare da ita. Idan ita ta ja ke ki sake mata, wannan shi zai sa a zauna lafiya a gida.
Ka yi min alƙawarin farin ciki mai ɗorewa a gidanka da ingantacciyar rayuwa. Ka sa na yarda da hakan ta yadda na ji ba laifi ba ne duk na aure ka kana da mata ba. Yanzu na ga farin cikin mai ɗorewar da ka min alƙawari. Yanzu saura ingantacciyar rayuwar wanda kuma ita nake jira yanzu ta tabbata.
Aisha, duk abubuwan da suka faru a cikin wannan baƙin daren to gaba ɗaya ban taɓa tsammanin cewa za su faru ba. Shi yasa ban ma shirya musu ba. Da na san haka za ta kasance, wallahi da ba zan ma haɗa muku gida ba. Zan sama miki naki gidan na musamman. Amma dai yanzu tunda abubuwan sun kasance haka, to ki yi haƙuri. Mu ƙarasa daren dai a samu dai ki samu ki ɗan yi bacci ki samu nutsuwa zuwa gobe. Insha Allahu zan sama miki gida naki na musamman.
Kana tunanin zan iya bacci a wannan daren? Daren da ya riga ya lalace? Me ya saura a wannan daren? Ba abin da ya saura a wannan daren. Sannan kuma maganar da kake cewa za ka nema min gida, wallahi ba inda zan je kar ma ka fara. Sai na nuna mata cewa daidai nake da ita, ba tsoronta nake ji ba.
Aisha, ki yi haƙuri. Idan rai ya ɓaci ana amfani da hankali ne wajen dawo da shi. Ki yi haƙuri, wannan abin ba zai kawo maslaha ba. Maslaha kuma nake nema a cikin gidana. Ki yi haƙuri in sama miki wani gidan ki koma.
Yau.
Me haka?
Yau ajalin da ni da ku gaba ɗaya wallahi.
Ke?
Yau duka mu za mu mutu a nan gurin.
In fa, in fa. Nuratu, Nur, nan.
Ba ku sha sa nake ba? To ni da ku yau a gidan nan duka mu sai mu mutu.
Kar ki kyatta. Kar ki kyatta shanan Nuratu.
Magana Okay.
Ina ga kar ki. Kar. Saki, saki. Muguwa. Yanzu rashin imaninki da rashin mutunci naki har ya kai ga bukka mana wuta wai ki kona mu?
Gwara in kashe ku gaba ɗaya mu huta, tunda abin da kake so kenan, tunda na ce kai abin nan ce kai ka ki, to gwara dukan mu mutu huta.
Uba. Wani rashin mutunci? Saboda rashin imani irin naki ki bunka mana wuta, ke yanzu tunda na barki shikenan sai ki kona mu? Wani irin rashin imani ne da ke da bakar zuciya.
Ba ba tukunna.
Wannan ba bakar zuciya bace da ita. Wannan shaiɗaniyar zuciya ce da ita. Saboda shaiɗan ne yake mata jagoranci a duk abubuwan da take aikatawa.
Shi ɗin da kika ambata shi zai mun jagora in kashe shege tsinanniya.
Na fi ƙarfin ki wallahi. Fanɗararriya marar tarbiyya. Na so a ce ya bari ki kyasta ashana.
Kin ga biki bi mijinki ba, biki bi iyayenki ba, ki ƙone a wuta, ki dawwama a wuta a duniya, ki sha shi, a lahira ma kuma ki ci gaba da shan shi.
Har yanzu kina da bakin magana? Kai kuma ka tsaya kana kallon ta?
Ina da
Ba kai kai
Kai kai kai kai kai kai kai kai kai kai.
Kai. Ke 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 ke.
Kaka taɓa ni. Wallahi wallahi zan cika maka. Taɓa ni. Kaka taɓa ni.
Ce kuwa. Mara imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin yanka ta ba?
Na yanke ta din. Ita ma ta ji min ciwo ana? Ni ma na ji mata ciwo. Duk mun zuba mai juna jini. 1-1.
Fita, fita daga nan, fita daga nan, fita daga nan. Fita! Muguwa azzalima mara imani. Tashi, tashi, tashi mu je asibiti. Tashi, ina zuwa. Bari ɗauko abu ɗaure miki. Tashi, tashi, tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tashi, zauna. Sannu, sannu. Tashi, tashi mu je asibiti.
Ni ba inda zan je, ina nan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wai, Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin ne? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin Dahir Kori shi ne sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga yi masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka. Domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal.
A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah.
Nuratu, ki ci abinci mana, kin sa abinci a gaba sai jujjuya kike kamar wacce aka aiko wa saƙon mutuwa?
Abubakar, ai gwara gaya min saƙon mutuwa da wannan magana da kake gaya mu. Gaskiya ka canza maganarka.
Nuratu, ta ya zan canza magana ta? Maganar aure ce, na riga na gaya miki. Duk abin da zan gaya miki saɓanin haka, to sai dai idan ƙarya zan miki. Kin ko san tun da muke da ke, ban taɓa yi miki ƙarya ba. Kuma auren nan kawai dai lokacin auren ne ya riga ya zo zan yi. Amma ba wai saboda kin gaza ta kowane fanni ba.
Abubakar, dan Allah ka bar maganar nan. Dan ni da kai ba mi zan zauna da wata ba.
A'a.
To.
Nuratu, to wai dama zama ake a yi yarjejeniya cewa za a yi kaza ko ba za a yi kaza ba?
Kai fa ɗaukan maganar nan kake wasa, ka bari. To.
Nuratu, ta ya za in ɗauki maganar aure kamar wasa? Babu maganar wasa. Maganar aure zan yi tabbas ko shakka babu.
Abubakar, zaman da ni a cikin uwata, ni kaɗai na zauna. Idan na mutu, kabari na ma ni kaɗai zan zauna. Don haka a gidanka ma ni kaɗai zan zauna. Hope you understand.
Nuratu, wallahi da na yi tunanin haka halayenki suke. Tun farko wallahi da ban aure ki ba. Babu dalilin ma da zai san aure ki. Ban taɓa tunanin cewa wai ke Nuratu za ki iya tunanin wai ki watsa wa ɗan adam fetur ki kunna masa wuta ba. Na rantse da girman Allah na ji a raina kin fita a raina.
Au. Sai yanzu ne ma na fita a ranka? Tun ban riga na yi abubuwan da na niyya ba?
Eh, ban yi mamakin maganganun ki ba. Saboda already kin riga kin lakin wasu abubuwa guda uku. Na farko, rashin ilimi da rashin tarbiyya da kuma rashin imani da baki da shi ko kaɗan. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da kika yi lakin, to komai kina iya yi, komai kina iya aikata. In fact, insha Allah zama tsakanina da ke ya zo ƙarshe, ya zama lalle, ya zama dole in sake ki zuwa gobe in Allah ya yarda. Kin yi nan, ni na yi nan.
Namiji kenan. Zamana da kai shekara 3 Abubakar, baka taɓa sani ina da mugayen hali guda uku ba. Sai yanzu dan kai amarya, dan girman Allah baka jin kunyan kanka?
Kunya? To ai ke ce kamata a ce kin ji kunya. Saboda irin abubuwan da kika aikata sun ma yi muni, sun yi muni. Kuma ina mai tabbatar miki gidanku za ki tafi can ki je ki zauna a gida. Kuma wallahi sai kin yi nadamun abin da kika aikata. Tunda dai nan da kike tunani babu farin ciki, kya tafi gidanku tunda can kya samu farin cikin da kike tunanin za ki samu.
Abubakar, ko ka sake ni, ko kar ka sake ni, ni dai wallahi tallahi alƙawarin da na ɗauka sai na cika shi. Kwanciyar hankalinka Abubakar shine ka sake wannan yarinyan, shine hankalin kowa zai kwanta, ka gane?
Nuratu, ina so ki sani ina da hanyoyi da yawa da zan magance duk wasu abubuwa da kike min. Ina so ki gane cewa duk abin da kike min a baya kawai barin ki na yi ki yi abin da kika ga dama. Amma daga yanzu na rantse da girman Allah duk abin da kika aikata a take kina aikata min wallahi sai kin yi nadaman abin da kika aikata. Me haka?
Baki ga komai ba, kuma 'yar halaka ke wata rama, kuma ba abin da na yi a cikin abubuwan da na shirya aikatawa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Auta, na cika miki burin ko?
Ƙwarai Daddy, nan ne burina.
To mu je. Firdausi.
Na'am Daddy.
Ki je ki haɗa min kayan fita kunya na lefe na.
An gama Daddy.
Amal.
Na'am Daddy.
Ku je ku haɗa kayan da za ku sa na bikina sannan kuma da kayan sallan ku.
To Daddy.
Abokina, kai nake jira.
Ni fa gana FMK filin parking. Ba nan ba ne Sadiya?
Nan ne mana Daddy.
Sadiq, kuna ina ne wai?
Ga mu a FMK IBB Way.
Number 9 da 10 gidan Zita bayan Sani Abacha Stadium.
Ranka dai.
Mustapha, kana ina?
Ga mu a FMK Gwammaja.
Number 1446 ba?
Wai kowa yana FMK. Akwai FMK da yafi wannan ne na Unity Road?
Yallaɓai, duk abin da yake a nan akwai shi a kowane FMK da ke faɗin garin nan ba tare da bambancin farashi ba.
Burin amarya ya leƙa FMK.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci.
Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Ɗaɗɗago, ɗaɗɗago. Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan nan sai in ga na nawa ne.
Ok to.
Ranka ya daɗe. Don Allah a ina zan gudun ɓuya? Ba na son wancan matan ta gani.
Inan sama.
To.
Barka.
Ya barka dai.
An kwatanta min shagon nan, an ce ku ne ƙure a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne, na ga abayoyi sosai.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna, suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa.
Allah sarki, so yanzu kin gano sirrin kenan.
Sosai ma, ana ci da buguzun. Har ma na gano wacce ta min ƙaryar. Idan ta fito daga maɓoyar nata, ka gaya mata cewa ta daina yin ƙarya.
Ai kin dai ji saƙon ki ko?
Rabu da ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan.
Kuma daga yanzu ku sani, rantsatsun abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan haɗa lefe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai lamba B356 kusa da Custom Barracks a Haji Camp a birnin Kano.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10 saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Sannu.
Wanne sannu ne? Kin ji mun ciwo kina ce min sannu.
Yi haƙuri. Bari in. Wannan shine sakamakon ajiye tinkiya a gida a matsayin mata. Nan na gaya maka. Kuma na tabbata akwai abubuwa da yawa waɗanda za su biyo baya waɗanda suka fi wannan.
Aisha, ya kike nema ke ma ki zabure ki zama wata iri haka daban? Ya kike nema ke ma ki zama kamar jahila ke ma irin ta? Wannan wani irin rayuwa ne haka?
Lallai ne sai na ari fitsara da rashin kunya sannan zan iya zama da matarka a gidan nan. Idan kuma ba haka ba, idan ta ga na yi mata sako-sako, wallahi zai illatar da ni, kuma za ta iya illatar da ni ta kashe ni.
Eh, wannan ya zama min lalle ko kina so ko ba kya so, wallahi dole zan raba muku gida. Ke kina can, ita tana nan. Ban ga dalilin da zai sa in bar ku ku je ku kashe ni ba kuma ku kashe kanku.
Gaskiya na gaya maka, ni ba inda zan je. Ina nan a cikin gidan nan, ba wanda ya isa ya fitar da ni a cikin gidan nan. Wallahi sai dai ita ta fita ta bar min gida, amma ni ba zan fita in bar mata gida ba.
Wai ina take ne haka? Kila tana can tana bacci. To ita kuma ba sallan asuba take yi ba balle ma. Gaskiya na sake kira bata ɗauka ba shikenan.
Ya aka yi ƙawata?
Baki tashi ba ne dama?
Wallahi ban tashi ba, ya aka yi?
Me ma ba a yi ba. An fafata sosai, an kai ruwa rana.
Da gaske?
Wallahi da gaske.
Da Allah ban labari, ya ake ciki?
Kamar yadda kika ban shawara, kika ce kan ba su rintsa, wallahi haka ne.
Ki ga yadda ranta ya ɓaci kenan.
Na gani, shi ma ransa sai da ya ɓaci sosai, wallahi ya nuna min. Ya gaya min. Wai na mata babban asara kenan?
Ai ni na san za a yi haka. Amma da kin bar su sun kwana tare, wallahi tallahi baƙin cikin da zaki ƙunsa sai ya fi wanda suka ƙunsa, in gaya miki.
Kin san wani abu ma kuwa?
Me kenan?
Ke? An yi adon ciwo a gidan nan, an yi wankan jini a gidan nan, in gaya miki.
A'a. Wanka da jini kuma?
Wallahi tallahi ba a rintsa ba.
Ki rantse da Allah.
Ai kowa ma ya gaji.
Da wa da waye suka ji ciwo?
Haba Dija. Zan ƙyale ta ne? Ke ma kin san ba ta ci bilis ba wallahi.
Ƙawata, sai dai da kika rama raunin da aka yi miki kenan. To shi kuma Abubakar ɗin waye ji mai ciwo?
Ita ta ji masa. Amma ni ce sila. Yana can hannunsa a ɗaure, shi ma da yanka a hannun.
A'a. Ki ce gobe akwai zuwa asibiti kenan, za ku ziyarci asibiti gaba ɗayan ku.
Ba lallai ba. Amma dai
Zai yi wahala gobe bai kai ta asibiti ba, amma idan hakan ta yiwu kawai mu yi waya. Yanzu suna ina?
Suna ɓangaren ta. Ba na jin wani abu zai faru tunda kiran sallan asuba ake yi.
Idan kika ga ƙarfe 6 ta yi ba su fito ba, ki koma ki ci gaba daga inda kika tsaya.
Ba ki da matsala. Thank you, Tawa.
Waye kwana lafiya ai shi ya so.
Aisha. Aisha. Aisha, magana nake miki. Tashi mu tafi asibiti.
Ba inda zan je.
Ban gane babu inda zaki je ba.
Amsa fa na baka, kuma na tabbata da cewa ka ji me na ce, ka ji amsar da na baka.
Ya za a yi kina da ciwo a hannu, jini na zuba, in ce mu tafi asibiti ki ce ba za ki je ba? Ba kya tunanin wani abu yana iya biyo baya mara daɗi?
Abubakar, me kake tunanin zai biyo baya mara daɗi bayan abin da ya riga ya faru? Ba inda zan je.
Ya ina miki magana kina ta min musu ne, ba na son musu fa. Ki tashi mu tafi, kada wani abu ya biyo baya fa.
Wani abu? Kamar me kenan?
Lafiyar ki mana.
Dama ka damu da lafiya ta ne har haka?
Ya za ki ce na damu da lafiyar ki ko ban damu da lafiyar ki ba? Zama na fa kike a gidan nan.
Da kake da ruwa da tsaki a cikin rayuwata, Me yasa lokacin da na tashi nake nema wa kaina lafiya ka hana ni?
Hanyar da kike ƙoƙarin bi wajen neman makanki mafita, babu abin da za ta haifar ban da matsaloli wallahi.
Duk matsalolin da kake tunani zan shiga, Abubakar, ina da hanyar maganin su, don haka ba abin da zai same ni.
Kin ga, ban san rashin hankali da Allah, tashi mu tafi asibiti na ce.
Abubakar, ba inda zan je.
Wallahi sai kin tashi. Ki tashi, tashi mu tafi. Ina kuma zaki je da zafi haka?
So nake in je in ga munafincin da kuke shiryawa da kai da ita.
Kayya.
Ka wani ƙura min ido, ƙarya na yi?
To ai ni ba wai maganganun ki ba ne suke bani mamaki. Saboda a jahilcin ki da rashin hankalinki komai kina iya aikatawa.
Duk abin da zaka faɗi ka faɗi. Amma ka sani duk abin da ka gaya min idan bai min daɗi ba zan mai maka wallahi.
Kin ga irin waɗannan abubuwan naki su suke tabbatar min da cewa baki da tarbiyya kuma asali ya samu. Saboda inda saniyar gaba ta sha ruwa a nan ma ta baya take sha.
A'a Abakar, banda iyaye wallahi tallahi kakka zaga min iyaye. Duk abin da kake kasa iyayena a ciki, dan in ka sa iyayena a ciki abin da zan maka wallahi zaka yi mamaki.
Na san za ki aikata ai. A irin jahilcinki da daƙiƙancinki babu abin da ba za ki aikata ba.
Abakar, wallahi yau za ka ga jahilci daƙiƙanci a cikin gidan nan.
Wallahi kina da buƙatan komawa Islamiyya saboda da alama baki ba kina yarinya.
Ba za a shiga ba.
Idan kin ga dama ki fito ki same mu a waje mu je asibiti, in ba ki ga dama ba ki zaman ki.
Ai ka sani.
Ya aka ƙawata, kin je gurin Baushen kuwa?
Ata. Yanzu ma haka daga nan nake.
Kin same shi?
Na same shi.
Good. Ya kuka yi da shi?
Na gaya mashi komai.
Ya tunzura ko bai tunzura ba?
Ke kin ga yadda ya tunzura?
Allah ƙawata.
Wallahi kuwa. Amma kin san me ya ce min? Wallahi tallahi in kika ga yadda ran shi ya ɓaci. Ya ce min shi kuma ya tabbatar min da cewa buƙata na zai biya.
Wani hukunci kika ce ya mata?
Cewa na yi a kashe ta.
Allah ƙawata.
Wallahi kuwa.
Ta ƙare. Daidai.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi ina baki labari ƙawata. Ai shawarar da kika ban shine daidai nake gaya miki. Yarinya nan in ba mutuwa ta yi ba wallahi tallahi hankali na ba kwanciya zai yi ba. Eh. Okay, to bari zan kira ki. Okay. Ya na ba kuɗi na kana ta wani kallon kuɗi kana kallo na.
Ai gani kin ban 1000 ne.
Nawa kake son baka? Miliyan kake son baka?
Ba zance haka ba ne, kuɗi na 2,500 ne.
Ah, miliyan ne. Ban gane 2,500 ba. A'a.
Ki duba tafiyar da muka yi fa.
Lallai ka cika macuci. Kaga? Idan baka bar nan gurin ba wallahi zan sa maka tijara.
Ke, kuma faɗan hau ne na rantsi da Allah. In ba sai kin ban 2,500 ɗina ba shege nake.
Iye?
Ke faruwa ne?
Umma ƙyale shi.
Ban gane ba.
Rashin kunya yake so ya mun, ƙyale shi. Rashin kunya yake so ya mun.
Me a daidaita ya? Ina jin ka, lafiya?
Hajiya, drop ta ɗauke ni.
Eh.
Muka je na kai ta unguwa, muka ta zage zage da ita.
Eh.
Daga nan na ɗauke ta muka sake komawa wajen wa'ansu 'yan daba. Ta ba da kwangilar kashe wata. Sannan na dawo da ita. Na kawo ta nan gidan, sannan ta ɗauki ₦1,000 ta bani. Kuma alhalin cewa kuɗi na 2,500 ne, na gaya mata drop ne fa.
To, ya haƙuri. Bari ina zuwa. Miƙo min jakan nan.
Ka buɗe bakin kake magana. Ko?
Ga shiga kuɗinka.
Haka ne kam.
Amma gaskiya ni dai ba haka na so ba. Eh.
Ki gama gudunki a banza, na san duk gudunki ko barewa za ki zama ba ki isa ki guje wa mutuwa ba. Lahira kaɗai za ki koma ki tsira da ubanmu. Ki sani cewa duk inda kika shiga ba ki isa ki guje wa mutuwa ba.
Zo mu ƙara tsaba da wannan.
Buɗe mana! Ba ki buɗe ba. Haka.
Ku ɓalle ƙofar, ku fito min da ita. In kakkarya mata ƙafafuwa, sannan zana mata hatibi a baya, sannan kuma in aika ta gari mai arhar gyaɗa. Mutuwa.
Okay, boss.
Banka wannan katakon iskan ya fice.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a ciki ne? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka. Domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Amarya gimbiya sannu sarauniya. Amarya gimbiya sarauniya.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Kori and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.